Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga wannan tasha tamu mai albarka, za mu fara kawo muku wani sabon shiri ne mai tsada da daraja, wanda muke fatan zai ƙayatar da ku ya kuma amfane ku, mu ma ya amfane mu duniya da lahira. Wannan shiri, kamar yadda yake al'adar wannan tasha tamu, kawo muku shirye-shirye waɗanda suka shafi lafiyar mu da rayuwar mu ta duniya ko ta lahira. To a wannan karan insha Allahu za mu fara kawo muku shiri ne akan littafin nan mai albarka wanda ake kira Dubbun Nabawi, wato littafin da ya tattaro da rerayo magunguna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su lokacin rayuwarsa, da kuma hanyoyin da ya bi wajen samun waraka daga cututtuka da izinin Allah a lokacinsa. A inda za mu fara da kawo wani hadisi da Muslim ya rawaito kamar haka: dukkan cuta tana da magani, wato dukkan cuta tana da magani. Yayin da aka yi amfani da maganin da ya dace da cutar, sai ya warkar da ita da izinin Allah. Masu sauraro, a cikin wannan hadisi za mu lura da cewa cuta dai, wato cuta dai magani ne yake kashe ta da izinin Ubangiji idan aka sha ko yi amfani da maganin da ya dace, sai a sami sauƙi daga cutar da ake fama da ita. Kuma mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallama shine likitan likitoci, don haka muka ga ya dace mu kawo shirye-shirye akan wannan littafi mai albarka da ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magungunansa a lokacin rayuwarsa. Hadisi na biyu shine wanda Bukhari da Muslimu suka rawaito shi kamar haka: Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah bai saukar da cuta ba face ya saukar da maganinta. Shi ma dai wannan hadisi, ya ‘yan uwa, yana nuna mana ƙarar cewa dukkanin cuta da muka gani ko ji labarinta a duniya to tana da magani, ba kamar yadda wasu suke cewa wai wasu cututtuka ba su da magani ba. Wannan ba haka ba ne, domin likitan likitoci ya tabbatar mana da cewa babu wata cuta face tana da magani, kuma shi baya faɗin maganar son rai. Duk abin da ya faɗa wahayi ne, ko dai wahayin littafin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na uku, shi wannan wato hadisi na uku shi kuma shi wannan Usama bin Shuraih ne yake cewa, wato Usama bin Shuraik shi ne yake cewa, ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da wani balaraban ƙauye ya zo wajensa ya ce, ya ma'aikin Allah, shin ya kamata mu nemi magani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, eh, ya bayin Allah, ku nemi magani, domin Allah bai halicci wata cuta ba face ya halicci maganinta, in banda ciwo guda ɗaya. Sai suka ce, wanne ne? Sai ya ce, tsufa. Har ila yau masu sauraro, wannan hadisin ma yana sake jaddada cewa nema da yin magani da abin da shari'a ta yadda da shi wajibi ne. Kuma mun lura da cewa a cikin wannan hadisi tsufa ba shi da magani. Wato ko da yake akwai waɗansu masu kauce hanya waɗanda suke aikata abin da ake ce masa, wato batu da ke kiransa plastic surgery. To wannan kauce hanya ne da sabon Allah, da fatan 'yan maza da mata za a kiyaye. Hadisi na huɗu shine a wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah bai saukar da cuta ba face ya saukar da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Hadisi na biyar kuma a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wannan hadisin Khuzaima ya ce, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ya annabin Allah, game da ruƙa, neman magani ta hanyar a karanta ayoyin Allah ko addu'o'i da kuma magani da muke sha da kuma rigakafi da muke yi, shin waɗannan suna canza ƙaddarar Ubangiji ne? Sai ya ce ai su wani ɓangare ne na ƙaddarar Ubangiji. To masu sauraro, za mu lura da cewa wannan hadisin da wanda ya zo kafinsa suna magana akan cewa duk cuta tana da magani, wani maganin an san shi, wani ba a san shi ba. Sannan kuma neman magani da yin amfani da shi da yin rigakafi ba sa canza imanin mutum, sai dai mutum ya wato ya haƙiƙance a ransa cewa duk wani magani da zai amfani da shi zai masa aiki ne da izinin Allah, ba wai maganin ne akan kansa ko wani rigakafi ne zai warkar ko kare shi daga cuta ba. A'a, hakan zai faru ne da izinin Allah. Wannan magana sai ta yi kusa da abun da Yahudawa suka taɓa cewa Annabi Ibrahim alaihi salam, wato yake cewa ya Ubangiji na, daga ita wato daga ina cuta take? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daga gare ni take. Annabi Ibrahim alaihi salam ya sake tambayar Allah daga ina sauƙi yake zuwa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daga gare ni yake. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ina wato in haka ne me ya amfanin likita? Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce da shi likita mutum ne wanda na aiko da kuma sanya sauƙi a hannunsa da izinina. To a nan masu sauraro za mu fahimci cewa cuta da magani daga Allah suke, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, wato ya ƙaddara cewa a cikin bayinsa, wato ya ƙaddara a cikin bayinsa akwai waɗanda ya yi wa baiwa da samun maganin da muke buƙata ne cututtukan da suke damun mu, amma fa magungunan za su yi aiki ne da yardar Allah. Kuma musamman shugaban likitocin duniya shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muka ɗauki wannan littafi mai albarka Tibbun Nabawi don ƙara kawo muku shirye-shirye daki-daki daga cikinsa, da fatan za mu rinƙa biyowa da sauraronmu, wato za ku rinƙa biyo mu da sauraronmu a cikin kowanne shiri don amfaninmu da kuma naku amfanin. Sannan kuma muna muku tallan, wato muna muku tallan ainihin wani sabon shiri namu wanda a cikinsa za mu rinƙa kawo muku labarai na soyayya wanda ba su saɓa ainihin shari'a ba, domin jin daɗin ku da iyalanku da kuma samun nishaɗi. Yanzu ga mu gadan-gadan za mu shiga cikin wannan shiri, wato za mu fara kawo muku wannan shiri na Ɗubbun Nabawi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magunguna lokacin rayuwarsa. Muna farawa da yin bayani wato akan cututtuka, ire-iren cututtuka. Cututtuka sun kasu kaso biyu. Na ɗaya akwai cututtukan zuciya, na biyu akwai cututtukan jiki. Cututtukan zuciya ana iya magance su ne ta hanyar yawaita karatun Alƙur'ani da yawan ambaton Allah da kuma yawaita ayyuka nagari da kyautata mu'amala da mutane. Su kuma cututtuka na jiki sun ta'allaka da irin cutar da take samun wato damun mutum da kuma irin maganin da ya kamata a sha mata don kawar da ita, kamar yadda hadisai suka gabata akan hakan. Koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da yadda ya kamata a ci abinci da shan abun sha. Imam Ahmad ya rawaito wani hadisi da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗan adam bai cika wata jaka ba mafi sharri fiye da cikinsa, ‘yan lomomi ne kawai sun ise shi, wato sun ishi ɗan adam don su ƙarfafe shi, amma in ya zamo ba makawa sai mutum ya ci abinci da yawa, to ya raba cikinsa gida uku, wato ɗaya abinci, ɗaya kashin ruwa, ɗayan kuma iska. Wannan hadisin yana nuna mana cewa idan mutum ya tashi cin abinci, to lalle ne in yana son lafiyarsa ta ɗore ya riƙa cin abinci da shan abin sha daidai misali, kar ya take cikinsa da abinci ko ya cika cikinsa da abin sha, wato dai kar ya yi wa kansa zare, cin dare ɗaya kumburin ciki in ji Hausawa. Abin da ya kamata mutum ya raba wato shine ya raba cikinsa uku.
Ɗaya ɓangaren na abinci ne, ɗaya na ruwa, ɗaya kuma na iska. To in har mutum yana bin wannan tsarin cin abincin, to in Allah ya yarda zai samu cikakkiyar lafiyar jiki, kuma wasu cututtuka da suke faruwa wato suke faruwa suke ko kama mutum sakamakon yin ƙyat lokacin cin abinci ba za su yi tasiri a kansa ba. Wato ba za su yi tasiri a kansa ba da yardar Allah, gashi kuma ya sami ladan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mu lura, wannan cika ciki da ake magana a nan ana nufin mutum ya maida kayan wato ya maida hakan ɗabi'arsa, ko da yaushe in zai ci abinci sai ya take cikinsa. Amma don ɗan lokaci-lokaci a ce mutum yana haka ba aibu a cikin hakan, don ɗan adam mai rauni ne. Kuma za mu iya tunawa cewa Annabi Abu Huraira radiyallahu anhu ya taɓa cika cikin shi da madara, amma hakan baya nufin kullum nake hakan. Allah shi ne masani. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba don ci gaba da kawo muku bayanai da dangane da wannan littafi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato dubbun mai suna Dubbun Nabawi. Min gode.